Assalamu alaikum. Kana so yarinyar da kake nema ta so ka, ta girmama ka, ta ringa tunaninka a gun ƙawayenta, a gidansu, ta damu da kai, ta so ka har aure? To ka bi abin da zan gaya maka. Kar ka kuskura ka zama so easy, ya zama na cewa ka zama arha a gun mace. You understand? Mace ba ta son namiji mai arha. Wanda ka zama kullum kiranta so biyar a rana, ka yi mata text so hudu a rana, you understand? Ka ringa damuwa da ita, kana nuna mata so da ƙauna. Wallahi mace ba za ta so ka ba. Mace ba ta son abin da ta samu da sauƙi. Mace tana son abin da ta samu da wahala, ko kuma abin da ba za ta samu ba ta fi value ne shi. Amma duk abin da ta samu da sauƙi, to ba za ta yi respecting ɗin shi ba. Misali, kai ne wata yarinya ta karɓi nambanka. Bayan ta karɓi nambanka yau, an jima da yamma da ta je gida ta maka missed call biyar. Bayan ta maka missed call biyar, ka zo ga missed call biyar, ka zo ka kira ta, ta zo ta ringa ce maka kai gaskiya tana son ka, tana ƙaunan ka. Wallahi tallahi ba za ta iya cin abinci ma in ba ta ji muryanka ba. Za ka ji daɗin wannan kalma, you understand? Abin da take ta yi maka text kafin ta kwanta kamar sau uku, washe gari ta maka missed call guda 10, ta yi maka text, za ka ji daɗin abin da take yi. Amma sannu a hankali za ka daina ɗaukan ta serious. Sannan kuma ta ringa ce maka kai ita da Allah kar ta wuce wannan watan tana so ta aure ka. In ba ta aure ka ba, in ta ganka da wata yarinya ta ringa kuka, you understand? Ya za ka ji a zuciyanka? Farko dai abin da take za ka ji daɗi, amma daga ƙarshe fa za ka ji ba za ka ɗauke ta serious ba, za ka ji kuma ba ka son ta, kana son mai aji. To haka mata ma suke kallon ka. Idan ka zama irin wannan misalin da na baka yanzu, to haka mace za ta ɗauke ka, you understand? Ita mace tana son abin da ta sha wahala, ko kuma abin da bai ma damu da ita sosai ba, ko kuma abin da ba za ta iya samu ba. Duk namiji mai aji, wallahi mace ta fi son namiji mai aji. Me yasa mata suke son celebrities? Saboda celebrities ba sa kula su, ba sa musu ma reply, you understand? Amma suna son su. Ita mace naturally haka ne. An ka duk yanda ka haɗu, duk yanda kake ji da kanka, amma an ka zama kana zama very easy. Turo min 5,000, pu ka tura. A ki yi haƙuri, bari mun duba an gani. Bayan kwana 2 ka tura 2,000, za ta ce a za ta yi respecting ɗinka. Amma tura min, yi min kaza, baka umarni, duk abin da ce ka yi ka yi, zo ka same ni abu kaza, in kana zo siyo min kaza kaza, duk abin da ta gaya ma kana yi, to ka zama very easy a gun mace. Soyayya da kai ba zai yi daɗi ba, you understand? Amma duk abin da ka ɗan ja mata aji kafin ka samu, wallahi mace ta fi mutuntawa. Kar ka damu don ta ce ta describe maka ga irin namijin da take so, tana son namijin da yake irin ta so biyar a rana, mai mata text, mai damuwa da ita, mai jin magana ta. Ƙarya ne. Na gaya maka 60% na maganar mace ƙarya ne, only 40% ne gaskiya. What she said and what she mean are two different things, ka gane? Duk abin da mace ta faɗi, tana faɗi ne ba har zuciyanta ba, you understand? Yawanci ka ringa lura da abin da take aikace. Duk abin nan da ta ira, idan ka fara yin shi, ba ta ƙara girmama ka ba. Ya kamata ka san wannan, very important. Ta yaya za ka zama very easy, mace ta ɗauke ka da arha? Ta yaya za ka zama? Kowane rana kana so ka birge ta, kowane rana. Idan baka birge ta ba, hankalinka ba zai kwanta ba. That is na farko kenan. Na biyu shine ba ka so ka ɓata mata rai. Kana Allah Allah kar wani abu ka yi ranta ya ɓaci, hankalinka zai tashi, kana bata haƙuri. In ma kai kana tunanin ka ɓata mata rai, mata daina irin ka, da Allah ki haƙuri ko na ɓata miki rai. Maganar da ka faɗi kana tunanin ya ɓata rai, ita ta gane. Daga nan ba za ta ɗauke ka da value ba, baka da value, ka zama valueless, baka da wani mutunci da daraja a gabanta, you understand? Sannan again, kana kiranta kamar MTN ne suka baka aiki ka kirata. Kana kirata da safe, ka kira ta ƙarfe 12, ka kira ta ƙarfe 2, ka kira ta ƙarfe 6, ka kira ta ƙarfe 9. MTN suna biyan ka ne? Haba, you understand? Ba ka iya kallon cikin idonta ka gaya mata gaskiya, kana tsoron gaya mata gaskiya. Wallahi ta ɗauke ka very easy, kuma she will never respect you. In kai wasa, sai ta placing ɗinka a plan B, za ta ɗauki wani wanda yake ɗan bata tough time a plan A, alpha kenan. Ya kamata ka canja wannan shirmen halin da kake ina na simpanci, ba zai kai ka ko ina ba a soyayya da mace. Mace tana son mutumin da yana da options, a ce wannan tana son shi, wannan tana son shi, wannan tana son shi. Mace tana son mutum unpredictable, wanda ta rasa gane kanshi.
You understand? Ya kamata ka sani. Allah samu dace.